Barkanmu da sake dawowa cikin cigaban shirinmu na karatun mathematics cikin harshen Hausa. A karatun da ya wuce mun tsaya a indices, wanda muka ce wannan lokacin za mu tashi a logarithms. To, a taƙaice logarithms kamar kishiya ne na indices wanda ake expressing number ko power in terms of logarithms. Wannan shi ne logarithms. Misali shi ne idan muna da a power b is equal to x. So abin da ake nufi da logarithm shi ne logarithms of this x to base. Tunda dama mun ce wannan shi ne base, number ƙasa a wancan karatun namu, to base a is equal to power. Wannan shi ne logarithms. Log of number to the base is equal to power. So meaning that this can be equal to a power b is equal to x. So wannan shi ne concept of logarithms. So logarithm shi ma yana da dokoki kamar yadda indices yake da dokoki. So amma dokokin logarithm suna da yawa, ya danganta da level, ma'ana matakin da ake kai. To a daidai wannan level ɗin namu na secondary za mu ɗauki law guda biyar kenan mu yi amfani da su. So law ɗin farko shi ne kamar yadda muke da multiplication law. So a nan muna iya kiransa addition law of logarithm or multiplication, amma obviously an fi kiransa da addition law. Addition law. So shi kuma cayi idan muna da log, misali idan aka ga log ana nufin log to the base 10 ba tare da an saka komai ba. In kuma an saka, to za a sa. Misali idan aka ga log x then y base a. Wannan a ƙa'idar law of logarithm, wannan multiplication ne iri ɗaya, kusan iri ɗaya da indices, daidai yake da a ce is equal to log a x log a y. To a indices shi ma idan muna da multiplication muna mai da shi addition, to shi ma wannan haka. Wannan shi ne law na farko. Shi ma za mu ringa yi muna tafiya da example. Misali yanzu muna da log 4 base 2 plus log 8 base 2, ko kuma kafin mu tafi example na log ɗin nan, za mu ɗan yi example akan shi general concept na logarithm ɗin saboda zai taimaka mana a nan. Misali idan muna da log 25 base 5, wannan daidai yake da mu ce duk lokacin da muna da wani abu irin wannan, abin da za mu yi sai mu expressing ɗin log ɗin nan in terms of power, abin da zai ba mu irin abin ƙasa. Wannan daidai yake da mu ce log 25 daidai yake da mu ce 5 power 2, wannan sai mu ce 5. So therefore duk lokacin da muke da wannan is equal to power. Wannan shi ne concept of logarithm. Lokacin da muke da wani abu na ƙasa daidai da na ita shi log ɗin, to daidai yake da sai a ce is equal to power. Bari mu ƙara wani misali. Idan muna da log 4 base 2, wannan daidai yake da a ce log 2 power 2 then base 2, so sai a ce is equal to power. So ake ya zama da cewa number ƙasa daidai ta zama equal to iri ɗaya ta sama, amma power sai a express ɗinsa in terms of power. To abin da ya bayar sai a ce daidai yake da power. Bari in ƙara. Muna da log h base 2, wannan daidai yake da mu ce log 2 power 3 base 2. So wannan daidai yake da mu ce is equal to 3. Duk lokacin da muke da irin wannan, to wannan shine abin da ake yi. To sai mu dawo nan, bari mu ɗau misali. Idan muna da log 4 times 2 base 2, wannan daidai yake da mu ce idan mun ga dama za mu iya cewa 4 times 2 ya ba mu 8. Idan kuma mun ga dama sai mu ce bari mu yi apply law of logarithm. Wannan daidai yake da mu ce log 4 base 2 plus log 2 base 2.
Yanzu a nan sai mu ce wannan daidai yake da log 4 base 2, wannan daidai yake da mu ce log 2 power 2 base 2 plus log 2 power 1 base 2. Yanzu a nan wannan daidai yake da power 2 plus wannan ma daidai yake da power, which is 1, which is equal to 3. To wannan shi ne. To za mu tafi law na gaba, kowanne muna yi muna ba da example, sai kuma mu zo mu haɗe duka. To law na gaba shi kuma division law, ko a ce subtraction. Shi kuma cewa idan muna da log x over y base a, shi kuma daidai yake da mu ce is equal to log x base a minus log y base a, kusan iri ɗaya da indices. Wannan shine law na B kenan a jerin law of logarithm da muke da shi. Shi ma za mu ba da misali. Muna da log to the base 2, let's say a ce 4 ko kuma 2 over 2 over ko kuma 9 over 2. To wannan babu wata hanya da za a bi a yi simplifying ɗinsa, dole sai an yi amfani da shi wannan law ɗin. Abin da za mu ce, sai mu ce in aka amfani da wannan law ɗin, nan minus ne, nan division ne, to daidai yake da mu ce log 9 base 2 minus log 2 base 2. Wannan daidai yake da mu ce is equal to log 9 ɗin nan za mu iya cewa 3 power 2 base 2 minus log 2 base 2. So wannan daidai yake da mu ce log, to amma a nan ita 3 ɗin nan bata iri ɗaya da 2 ba, saboda haka ba za a ce daidai yake da 2 ba. So a wannan case ɗin sai dai mu ce 3 power 2 base 2, amma a nan tunda nan da nan iri ɗaya ne, sai mu ce minus 1. Wannan ba za a iya simplifying ɗinsa ba a ƙara nemo wani abu, saboda ita wannan number ƙasa ba iri ɗaya ba ne da wannan. Babu wata doka da ta ce idan number nan bata zama iri ɗaya ba a saka wata number, sai dai a bar shi haka, ko kuma a yi abin da ake cewa change of base, a je a nemo. To amma tunda ba mu change of base ba, za mu bar shi a nan. To wannan shi ne. Sai law na gaba, muna da power law of logarithm. So muna da power law, shi kuma cewa idan muna da log base a x power n, daidai yake da a ce is equal to n log x base a. Shi ma misali, idan muna da log, let's say muna da log 9 base 2, to wannan daidai yake da mu ce is equal to log 3 power 2 base 2. To a cewar wannan dokar, wannan power za ta iya dawowa nan baya. To wannan daidai yake mu ce 2 log 3 base 2. Wannan shine abin da power law of logarithm yake magana a kai. Dan law na gaba, inverse. Misali shine number 4. Idan muna da log a base b, wannan daidai yake da mu ce is equal to reciprocal, we call it reciprocal law of logarithm, log b base a, ma'ana change of base. Yanzu a nan muna da log a base b, to in muka introduce 1, sai mu dawo da b sama, a ta koma ƙasa. Wannan shi ake kira da change of base. Zan ba da misali.
Idan muna da log 3 base 2, wannan daidai yake da mu ce is equal to 1 over log 2 base 3. Wannan shine negative law of logarithm. Then na biyar, idan muna da log 0 base a, where a can be any number, so log 0 is always 1. Log 0 is always equal to 1. Wannan za mu iya ɗan yin proving ɗinsa. Misali, tunda mun ce sai mu koma indices, log 0, meaning that here we can say what? Any number power 0, we said, is equal to 1. For instance, a power 0 log a. So in that case, this is equal to 1. No. So this daidai yake da mu ce is equal to 1. So saboda haka za mu iya cewa a power a is equal to power 1 is equal to 1. So it's like this ya yi proving kansa. Idan kuma muka dama, za mu iya relating ɗinsa da 1, sai mu gani. Log a 1 is equal to 0 shi kuma. Always log 1 base a, where a can be any number, is equal to 0. Wannan za mu iya cewa this implies that a power 0 is equal to what? Wannan ita ce power, sai ta zo nan kan base, is equal to log ɗin, which is equal to 1. Why? Idan muka koma indices, mun san cewa dama a power 0 is always equal to 1. So according to law of indices, sai muka zo nan muka ce a dokar logarithm ta ce idan muna da log 1 base a is equal to 0, to ya za mu yi proving mu gane cewa? Sai mu koma dokar logarithm. Dama ta ce mana idan muna da expression like this, za mu iya cewa power na ta dawo kan base. So nan shine muka ce power ta dawo kan base, which is 0, is equal to me? Log ɗinmu, which is 1. So ya dawo mana da wannan. So wannan su ne. Bari in yi conclusion a nan a law ɗinmu na biyar. Log 0 base a is equal to 1, log 1 base a is equal to 0. Wannan su ne law ɗin da za mu ringa amfani da su wajen solving problems. Za mu ɗauki example